Wanda Allah ya masa baiwa da duk inda ya shiga, shaidan da ya hango shi sai ya canza hanya. To shine farkon khalifa da ya ba da tarihin kalandar addinin musulunci. Gabaninsa ba mu da tsarin kalanda, amma da nemi shawara ko manzala sallan ya ce wa'annan mutane guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, shiryayyu ne, saboda haka mu bi abin da ka sunanta mana. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku tsayu da aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ku dai shi, shine kaɗai tashi da bauta. Allah yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba sai da mun gode wa Allah da ya da ganin wannan shekara ta musulunci ta hijira sabuwa. A misalin wannan lokaci muna tare da sashin yan uwa masu da ke da ƙasa, amma da ranar Allah ya nuna mana ita kamar su suna ƙarƙashin ƙasa kuma mun gaba. Ba mu sani ba shekara mai zuwa shin mu ma za mu ci gaba da rayuwar ne ko kuma a mu ne za a yi hirar mu cewa mun koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kanmu. Saboda haka wajibi ne akan kowane ɗaya daga cikinmu ya gode wa Allah kuma ya buɗe sabuwar takarda, sabon shafi a littafinsa na rayuwa, ya ƙara alkhairi bisa alkhairinsa, ya ƙara nisanta sharri. Ya ku tare musulmi, ku sani cewa kalifan nan shiryayye, kalifa na biyu wanda aka kira shi Umarul Faruk, mai raba ƙarya da gaskiya, wanda Allah ya masa baiwa da duk inda ya shiga shaidan da ya hango shi sai ya canza hanya. To shine farkon khalifa da ya ba da tarihin kalandar addinin musulunci. Gabaninsa ba mu da tsarin kalanda, amma da nemi shawara ko manzala sallan ya ce wa'annan mutane guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, shiryayyu ne, saboda haka mu bi abin da ka sunanta mana. A shekara ta uku ko ta huɗu da hawa karagar jagoranci na musulmi, Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya rubuta wasiƙa zuwa ga Umar ɗan Khattab, ya ce kana rubuto mana wasiƙu amma babu tarihi, ba date. Ina baka shawara ka riƙa rubuta tarihi a duk wata wasiƙa da za ka rubuta don a san yaushe ka rubuta, yaushe ta isa. Sai tara sahabbai, sai na Umar ɗan Khattab duk wani sahabi da ya san abkari ne to ya riƙe shi a Madina, ko da yana wajen Madina ce dawo, sai dai waɗanda ya wakilta wurare daban-daban, kwamandojin yaƙi irin su Khalid bin Walid da sauransu, amma yana tare da waɗansu wanda yake ganin za su rinƙa ba shawarwari ya zauna da su. Ya ce yaya za mu fitar da tarihin kalandar musulunci? Aka samu wani ya ce to ai ga Rumawa su yadda suke nasu. Ya ce a bai yi ba. Ga Farisawa sukan rubuta tarihin mutuwar sarakunansu, zamanin sarki wane da shekara kaza, zamanin sarki wane da shekara kaza. Ya ce wannan ma duk bai yi. Sai aka ce to ai amfani mana da maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam, ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce akwai wata shawarar, aka ce ya amfani mana da ranar da aka sauka da Ikra. Bayan wannan fa wasu ka ce to yaƙin Badar Shi Badar rana ce ta nasara. Mutane sukan shanta kenan, ana ta ba su tarihin nasara zalla. Ku ba mu wani abu, ce ga hijira ce. To hijira ta yi, saboda hijira ita ce dalilin rarrabewar tsakanin ƙarya da gaskiya. Hijira ita ce dalilin kafuwar daular musulunci. Hijira a nan musulmi ka samu daman baje kolinsu da karanta Alkur'ani a fili cikin 'yanci. Ake taruwa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a koyi littafin Allah. To da wannan aka sami wato tarihin hijira. To amma kaito, yawancin musulmi mulkin mallaka sharrinsa da tasirinsa ya shafe mu. Shine cewa mun koma lissafinmu 2000 kaza 2000. To lallai na ga samarinmu sun fara shiri don da aka sa ranar aurensa, da yawansu sukan sa hijira ko da sun sa na boko. To mu yi ƙoƙari mu rayar da wannan har tarihinmu na kalanda. Bayan wannan akwai wani abu mai kama da wannan, shine hijira Annabi Musa, ranar da Allah ya darkake kafircin Fir'auna, ranar da Allah ya karya mulkin Fir'auna, ranar da Allah ya kawo ƙarshen fir'aunanci. Fir'auna ya dilmiya, ya yi burin dama ya musulunta, Allah ya ce ba za a karɓa maka ba. Ruwa ya ci shi, aka fito da gawarsa, kowa ya gan shi, saboda Banu Isra'ila sun yi shakkar mutuwar Fir'auna saboda baƙin mulkinsa. An masa talalan da ta kai har wasu sun fara gansuwa ko dai shi ne Ubangijin ne, saboda an ce Fir'auna ya rayu shekara 400, kuma sai shekara 40 ko atishawa bai yi ba. An masa talala iyaka, har ma wani idan an shiga wani hali na fari za a zo a ce ka roƙa ya Allah ka sauka mana da ruwa, sai ce ku tsaya, ce ya yi wani bene zai hau can hawan ƙarshe, zai yi alola, sai ya faɗi kirim yana mai sujada ga Allah, ce sai ɗago kai ce Allah na san ƙarya nake, ni dai ka sauka mana da wannan ruwan. Sai Allah ya saukar da ruwan kuma an masa talala. Na ga an yi posting ɗin wani mai kuɗi a wata ƙasa, an ce ya zo hajji, abin da ya rinka roƙa kuɗi kawai, ya Allah kuɗi kawai nake so, ya Allah kuɗi kawai. Kuma ikon Allah, Allah sai ya amsa masa. Ga shi da motoci ne da gidaje ne da menene menene, an ba shi gaba ɗaya. To kuma da yake dai musulmi ne, idan Allah ya so sai ya tuba. Domin hajji in ka je kar ka tsaya duniya zalla, haɗa duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To wannan ranar da Allah ya tozartar da mulkin Fir'auna, Annabi Musa ya samu tsira, sai azumi na Ashura ya zo ranar daidai da 10 ga watan Muharram, sai azumi na godiya ga Allah, saboda Allah ya ba da kariya ga tutar tauhidi, ya darkake tutar kafirci. Ye wannan azumi mutanensa gabaki ɗaya suka yi azumin nan, azumin nan ya bi tarihinsu, duk shekara sai an yi. Har ma farkon musulunci azumin ya zamo shine na farilla kafin saukan ayar Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranan da ya zo Makka, ya yi ƙaura kai daga Makka zuwa Madina, ya samu Yahudawa suna azumin Ashura. Sai ya tambaye sai yana sane, suka ce wannan rana ne da Allah ya nisanta ya tsirar da Annabi Musa daga Fir'auna. Sai ce ai mun fi ku kusa da Annabi Musa. Annabi sallallahu ne wannan azumi ya yi umarni cewa a yi shi. Saboda haka yau in ba na manta ba, 5 kenan ko?
Hudu. Hudu.
Hudu ko? To 4 ga sabon wata al-Muharram. Ranar 9 Ana azumi Tasu'a, manzon Allah bai ba, amma yayi burin yi in an samu dama. Amma ranar 10 tabbas yayi. Har sai da ɗan Khattab yakan rubuta wa gwamnoninsa, ku yi wannan azumi kuma ku umarci iyalanku su yi. Allah bai farlanta mana shi ba, ba dole ba ne, amma akwai falala mai yawa. Saboda haka mu yi wannan azumi, ba ma yin wato azumin ba kawai. Wanda Allah ya buɗawa ya ciyar da masu azumin, ba sai lallai iyalanka ba. Ciyar da mai azumi akwai lada. It'amul sa'im, ciyar da mai azumi tana da falala. Saboda haka don da Allah subhanahu wataala ya buɗawa yayi sadakar abinci, yayi sadakar kayan masarufi. Allah ya ƙara mana buɗi, Allah ya ƙara mana buɗi, Allah ya ƙara mana buɗi. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana.